Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu na Manuniya. To yau a cikin shirin namu muna da baƙi ne, malamai na addini, wanda za mu zanta da su dangane da batutuka, musamman ma kan ababen da ke ainihin faruwa a Najeriya, a kuma ɓangaren arewacin Najeriya. Yanzu idan ka buɗe shafuka na sada zumunta a yanan gizo, za ka ga batu ne ake taita kowane ɓangare, tun dai daga maganan da marigaya Deborah ta yi har zuwa da ababen da suka biyo baya. To ganin haka, Salinga TV muka bi sawun sauran kafafen yaɗa labarai domin mu ma mu ba da namu gudunmawa da abin da zai kawo fahimta domin a zauna lafiya. To a yau na gayyato malamai guda biyu, kuma shahararru ne a ɓangaren addininsu. Wayannan malamai da na gayyato, ɗaya yana wakiltan addinin Musulunci, ɗaya yana wakiltan addinin Christianity. Kuma ba haka nan kawai ba, a'a, sun shahara gurin yin wani aiki wanda yake ba kowa ne a cikin malaman addinin Kirista ko na Musulunci suke irin wannan aiki ba. Wato aikinsu shine sasantawa tsakanin Musulmi da Kirista domin a fahimci juna, a kuma fahimci addinin juna, a kuma mutunta addinin juna. Hasali ma waɗannan malamai ba a Najeriya kaɗai ba, sun fita ƙasashe na duniya daban-daban, nahiyoyi daban-daban, ɗauka daga nahiyarmu na Afirka, nahiyar Amurka, nahiyar kaza, nahiyar kaza, nahiyar kaza, domin halartar lakcoci da kuma ainihin semina-semina dangane da wannan aiki nasu. Kuma sun yi gwagwarmaya ƙwarai da mutane da yawa a duniya mabambanta addini, hatta harta da masu bin addinin Yahudu. Wayannan bayan Allah guda biyu da za mu zanta da su sun yi gwagwarmaya da su. Ganin haka na ga ya cancanta mu gayyace su saboda ƙwarewarsu da kuma yawo da suka yi a duniya domin gano menene zai wanzar da zaman lafiya ga mabiya addinai daban-daban. Muna tare da Pastor Yohana Buru. Daga jin suna an san ba bako ba ne, an sha ganin shi kuma an sha jin shi a kafafen yaɗa labarai daban-daban. Pastor, barka da shigowa.
Barka ka dai.
Madalla.
Yawa.
Akwai kuma Imam Malam Sani Isa na Wafrod, wanda in Allah ya so ya yarda zai shigo nan ba da jimawa ba, domin ya kamata a ce an fara gabatar da shirin da shi, to amma mun ga lokaci ya ɗan ja, muka ce bari mu fara kafin Allah ya ba shi ikon zuwa. A Fasto, ka ji shimfiɗan da na yi, domin yana da kyau mai kallo ya san su wane ne zan zanta da su. Ku malaman addini ne, amma kuma kun bambanta da sauran. Bambancin ku shine kuna ma addinin ku wani hidima wanda ke ba kowane malami ba ne yake irin wannan. Kamar yadda ka sani, aikin likita, likita ainihin suna ya tara.
Haka.
Akwai likitan kaza, akwai likitan kaza, akwai likitan kaza, akwai likitan kaza.
Gaskiya ne.
To kuma kanku malamai ne, amma kuma kun yi shahara akan guri wani ɓangare na sasantawa tsakanin mabiya addinai, musamman ma addinin Kiristiya da kuma na Musulunci, wanda su suka fi yawa a duniya a zahirance, kuma su suka fi mabayyana. Tashin farko, an san cewa kuna ma wannan hukuma ko kuma organization na Interfaith aiki. Akwai wani lokaci ma da aka ɗan kawo kace na ce, musamman ma ɓangaren addinin Musulunci, ana ganin Interfaith ɗin nan kaza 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 ne. To amma da yake a ɓangaren Christianity su ba su da wani kace na ce akan Interfaith, to zan jingina wannan tambayar, sai idan malam ya zo zan jefa mishi wancan tambaya ɗin. Babu mamaki a lokacin da ya amsa, kai ma ba za ka rasa wani abin da za ka ƙara ba.
Haka.
Yanzu bari mu tafi kai tsaye dangane da abubuwan da ke faruwa tun daga farko akan maganan ita wancan baiwan Allah da ta yi maganganu wanda yake ya saba ma mabiya addinin Musulunci da ita kanta Musuluncin, kuma ya ɓata ma masu bin addinin Musulunci rai. Domin malamai sun faɗa cewa Manzo sallallahu alaihi wasallam shi a turance no going area ne. A addinin Musulunci malamai sun ce duk wanda ya zagi Annabi, to babu kuma wani hukunci illa hukuncin da ya dace da shi, wanda yake malamai su suka yi bayani. To ban sani ba, lokacin da wannan abu ya faru, yaya a matsayinka na kai malamin addinin Kirista abin ya zo maka, kuma yaya ka kalle shi?
To, ina son gode wa Salanga TV, ina son gode maka da wannan babban daman da ka bani da kuma masu kallo da sauran nesa da kusa, cikin kasa da wajen kasa. A dole in shimfiɗa mai kyau ta ɓangaren addinin Krista ko ta ɓangaren littafin mai tsarki, wato Bible kenan. Za mu fara yan lokacin da na ji wannan abin, abin ya tayar min da hankali. Me yasa abin ya tayar min da hankali? Ni mai bincike ne daidai gwargwado, ni mai karance-karance daidai gwargwado. Baicin haka, tun lokaci na secondary school na karanta addinin Musulunci, kuma da yardan Allah na samu A ne a WAEC nawa. In an koma a A level nawa kuwa, na dora akan A. Za ka sha mamaki, addinin Kiristan ma a lokacin sai da na ci C6 ne.
To fa, ka fi cin addinin Musulunci.
Eh, na ma fi cin addinin Musulunci. Kuma zan tabbatar maka ina ne na ɗauki wannan jarabawa na addinin Musulunci, a nan Jama'atu College of Islamiyya, nan unguwan Sarkin Musulmi.
Ikon Allah.
Na yi jarabawa a wurin ne, kuma Allah ya tabbatar ma wannan nasaran. To, ina son gaya maka daidai bincike na da fahimta na. Fahimtar musulmai akan batanci, akwai bambanci tsakanin batanci a addinin Krista da addinin Musulunci. Abin ke ina kyauta zaton malamai ta gefe addinin Krista su fito su faɗa. Musulmai sun fito sun faɗa nasu. Kuma na fahimci ina ne musulmai ke fitowa. Menene daidai Alkur'ani ta faɗa game da batanci? Menene matsayin malamai kaman Hambal, Imam Hambal, Imam Hanafi, Shafi'i ko Maliki? Waɗannan malamai suna da matsayinsu akan batanci. Wani mataki ya kamata a ɗauka? Mene Jafiriya suka faɗa? Wanda 'yan Shi'a kam suna tare da wannan, haɗe da wannan malamai ɗin nan. To ba zan shiga hurumin addinin Musulunci ba, amma zan tsaya hurumin addinin Krista. Bisa wannan malaman da hadisan manzon Allah da kuma ita Alkur'ani mai girma, an fayyace wannan daidai gwargwado, kuma ga matsayin malamai, duk wanda ya yi wannan batanci ga ma manzon Allah, ba ma Allah ba, kashe shi za a yi. Amma kuma daidai ilimi na, daidai karatu na, akwai matakai da ake zuwa ga wannan hukuncin. To shi yasa ana yi wannan rubutu, na ce akwai shari'ar Musulunci, kotunan Musulunci, akwai dokar kasa, kuma muna cikin wata kasa da ta ce ba ruwanta da addini. To a yi taka tsantsan kada garin gyaran ido, neman gira a bata ido. Shi yasa na wani rubutun, na ji musulmai da yawa suka goyi baya, suka fahimci abin da na faɗa daidai gwargwado, amma wasu ka kawo hujjoji, wasu ma suna wasu maganganu da ba daidai ba, amma wannan bai dame ni ba. Don menene? Na san matsayin na malamin addini, na san daidai fahimta addinin Musulunci, na san kuma me ya koyi su addinin Krista. Na yi wannan akan wannan ne, akwai kotunan shari'ar Musulunci, akwai irin batanci da aka yi a ƙasar nan, ko ma musulmai ma wasu suka ci ikira cewa musulmai ne suka yi batanci ga manzon Allah, kuma an kama su. To ba zan taɓa hana hukuma ba ya kama Krista ko ba maguje ko musulmi akan cewa ya batanci ga addinin Musulunci ko addinin Krista. Amma da shi akwai dokan kasa, to a bi ka'idodi. Matsayina kenan akan wannan. Zan koma ga addinin Krista. Farkon maganan da aka kawo da Annabi Musa ya kawo a Taura akan maganan batanci, a Sura 20 aya 7 ne a littafin Fitowa. Fitowa 20 Sura 7, Sura 20 aya 7, da Allah Ubangiji na umurtan Musa a cikin dokokin goma cewa kada wani mutum ya kuskura ya kira sunan Ubangiji a banza. Kira ma, ambato sunan Ubangiji a banza, batanci. Hukunci menene? Hukuncin kisa ne. Sai Ubangiji ya kara bayyana wa Musa a littafin Leviticus Sura 24 daga aya 10 zuwa 16.
Ubangiji Allah na bayani a wurin ce ma Musa, ka gaya wa bani Isra'ila, su masu imani ne, an saukar masu littafi da dokokin Allah. Duk wanda ya yi batanci ga Ubangiji Allah makaɗaici, madauki, mahalici, mai kowa mai komai, mai iko kan komai, hukuncinsa a jijjife shi, a kashe shi. To nan ne za ka gane fahimtar Bayahude da fahimtar Krista da ya dan bambanta ga fahimtar Musulunci. Batanci ana akan Allah ne, akwai su littafin mai tsarki. A addinin Krista batanci akan Allah ne, amma domin Krista ya san cewa Allah shine kadai mafifici, baya tare da kowa, bai kama da kowa, shi Allah ne maɗaukaki, a dokaka shi, a bauta mashi. Duk wani alaman batanci ga Ubangiji Allah tayarwa ne ga Ubangiji Allah, zai jawo hushin Allah ga al'ummar da aka yi batanci. To kayan fahimtar Krista, batanci ba alankata da ita da annabi ko kuwa manzo ko wani mutum, Allah ne kada mafici. To kun gan wannan ne fahimtar Krista, ganewan Krista kenan. Yana gan in ai batanci, in ai magana kan wani don bai da bai shafi Allah ba, bai shafi manzansa ba, manzansa daban da shi don baya tarayya da kowa. To in ba ka gane irin wannan fahimtar Krista, amma duk da haka ba a baiwa Krista a ko'ina dama ya taba manzan Allah ba, domin Allah ya magana cikin littafin Zabura Sura 115, daga Ubangiji na magana cewa gashi nan, kada a taba shafafinsa ko kuwa a taba annabinsa, domin shi Allah ne zai iya kare su. To kagan fahimtar Krista, Allah ne ke kare manzansa, ba mutum ke kare manzansa ba. To in ka sami wanda ma bai zurfin karatu, ban san me batanci ba a cikin addinin Krista, ko Allah ma da ma shi manzansa ɗin ma zai wannan maganan. Jahilci zai kai mutum ga ke cikin mu, daga an taba mu ba za mu zauna mu yi nazari ba, mu yi tunani ba, sai kai mu aiwatar da abu da ba daidai ba. To wannan ne daidai fahimtar Krista, daidai fahimtar wanda ke ikirawa cewa shi Krista. Sai kuma in bai san littafin kai zurfin ba, kagan zai iya sabo ga Allah ya kuma bata wa Allah rai akan manzaninsa ba tare da sani ba. Amma haka ne fahimtar Krista a ko'ina, a kowane lokaci. In ka tuntubi Krista zai ce maka sabo na ana alakata sabo ga Allah ne ba ga mutum ba ne. Ina fata ka gan Fahimtar Krista kenan.
Fahimtar Kirista.
Amma ba haka ba ga fahimtar Musulmai. To ashe shi yasa kowane lokaci nikan doki lokaci ina magana da Musulmai, nikan ce fa ku kun tabbatar da cewa kun yarda da Attaura, kun yarda da Linjila da kuma Zabura da kuma Alkur'ani mai tsarki. To Krista bai da ilimin Alkur'ani. To ashe duk abin da za ka yi, ka tuna fa wanda ya jahilci addininka bai san ka ba. Domin sanin musulmi, ni a daidai sani na, ba ka taba sanin cikakken musulmi ba sai ka san addininsa. Domin sanin addinin Musulunci ka san musulmi. Shi yasa zan iya mu'amala da musulmi a ko'ina, a kowane lungu, kowane sako, ba tare da na taka mishi haƙƙinsa ba.
Ka karanci addini.
Don na karanci addinin Musulunci.
Ka karanci addinin shi kafin ka san shi.
Kafin na san shi. To in kuwa ina da wannan ilimin, duk Kristoci da ke da wannan ilimin? Babu. Duk malamai addinin Kristoci na da wannan ilimin? Babu. Domin da haka ina so in ana sara a dubi bakin gatari, domin kana mu'amala da jahili sai ka doke shi mumuni. To kaga kai karan kanka ba ka kanka adalci ba, ba ka yi addinin ka adalci ba, ba ka yi wancan mutumin addininsa adalci ba, ba ka yi wa jama'a adalci ba. Domin za a kai ga yadda za a cutar da juna kafin a san cewa an yi kuskure. Don da haka shi yasa ko yanzu ina na yi rubutu, baicin da aka yi magana Deborah a Bauchi, a Sokoto, na yi rubuce-rubuce. Na biyu na yi rubutu da Hausa ne so biyu. Na biyu din da zan rubutu na uku na da Turanci ne, domin na ga an tura min, wani musulmi ya tura min cewa ga wata fa Naomi Goni a Bulunkutu Bypass a can Maiduguri ta yi sabo. Sai da na biyo na tabbatar da abin haka in ne, na yi sauri na yi wannan rubutu na tura.
Ni dina na kira wani babban, ba zan so mu ambaci sunan mutum ba, na kira wani mai shari'a can Maiduguri, na yi magana da shi, na ce gashi gashi fa ai wani abu, don Allah abin da ya wajaba kada fa kasan nan ta ya mutse akan rikicin addini. Kuma na ji daɗi abin da gwamnan Borno da 'yan sandan Borno da kuma masu ruwa da tsaki suka abin da ya wajaba. Kaga yanzu da an tada wata kura ne a can Maiduguri inda ba a doki mataki ta hikima ba ta irin masu imani. Na uku, da safen nan an sake tura min cewa kai Pastor Yohana Buru, kai da kake magana ana jinka, ka sa gani ga wani yaro a Bauchi, Tafa Bala, ga sunan shi Mishek Stephanus. Na sake biyo na bincike, na gan gafazo, amma na ƙoƙarin gan rubutun mun, amma na gan wurin da aka kawo ga abin da ya yi kalman sabo ga manzon Allah. Kuma na sake rubutu, zan ma tura rubutun kafin na shiga wannan program. Abin da ke nufi nan, in ba masana ba, in ba masu ilimi ba, in ba kamili ba, masu tawali'u, masu tsoron Allah, masu sanin mu'amala da juna a gefen addini ko ta zamantakewa ko ta wani fanni, wallahi kasan ba ta zama lafiya ba. Don da haka a taƙaice, fahimtar Krista akan sabo yana kan bisan cewa ko a fahimtansa akan cewa sabo kawai sai dai a fada wani abu ne ko a aikata wani abu da zai batanci ga Allah ne kadai, ba manzansa ba. Don da haka dole musulmi su gane da su ma wurin suke fito suna wannan, amma babu wani sabo da Allah ya goyi baya, ko manzansa kai ko ba manzan Allah ba, kar ka yi batanci ga kowane irin mutum.
To yanzu fasto, ka yi shimfiɗa mai kyau kuma mai tsawo. Idan muka duba, shin malaman addinin Kiristoci nawa ne suka yi irin wannan zurfin bincike kamar yadda kai kai, ballantana su gaya ma mabiyansu cewa fahimtan addinin Kirista fa daban, fahimtan addinin Musulunci daban a irin wannan gurare? Domin su ko a Kiristanci Allah ne ba a Ba a saba mishi, amma musulmi manzansu ba a taba shi, ba a zagin su.
Ba a sabo.
Kiristoci nawa ne suke da irin wannan fahimta din? Domin menene? Misali, ai inda a ce kamar yadda kake bincike addinin Musulunci, duk kowa ya san ka a duniya ya riga ya san ka ma fi mu'amala ma da musulmai fiye da wasu abubuwa. Lokacin sallah ne, lokacin azumi ne, lokacin kaza ne, kai ka sha ɗaukan tawagan malaman musulmai ma a je a yi buɗe baki a wa'insu gurare da makamantansu, a karantar da addini, a fahimci juna. Ba su ɗaya ba su biyu ba, ba fa a Najeriya kaɗai ba, har a sauran ƙasashen duniya duk kayi wannan abu. To baka gani da a ce sauran malamai Kiristoci suna irin wannan, su wayar ma mabiyansu kai, su ce kai, duk abin da zaka yi kar ka taɓa manzon Allah, wato Muhammadu na musulmi? Kana ganin inda ana haka da kai bai waye ba?
Eh, to akwai wani gyara zan yi.
Na'am.
Ba wai addinin Kirista ce a yi batanci ga annabi ba, da bayan Allah haramu ne, amma hukuncin kisa ba ta rataye a wuyan wanda ya batanci ga manzo, domin an zagi annabawa, Allah ya ce musu su yi haƙuri, kada su damu, a cikin littafin mai tsarki, kuma haka suka jure. Amma sabo in ai ga Allah ne, to yakan kai ga kisa. Kaga akwai bambanci. Kada a yi sabo ga annabawa, haramu ne, amma babu hukuncin kisa akan wanda ya yi wannan. To zan da akan abin da ka faɗa akan game da malamai addinin Krista. Masu iya magana sun ce ƙaramin ilimi uku ne. To in ko haka ne, kusan duk malamin addinin Krista da ya biyo seminary, aka yi mai training a seminary a matsayin shi na pastor ko malami, to an dan ba shi daidai ilimi na addinin Musulunci, daidai fahimtansa, amma ba zurfinta ba. Shi na kawo nan ƙarin magana cewa ƙaramin ilimi hukumi ne. To in kuwa malaman addinin Kirista yawancin sun dan samu wannan ilimin, amma rabinta ne, ba su zurfafa akan bincike ba, ba su kuma nemi sani a wannan gefen ba, kagan su ba su yi nesa da sauran mabiya ba da ba su ma da ilimin gaba ɗaya. Sun dai tsere ne, sun dan samu dan ilimi a wani gefe ko ta ɓangare irin ta mu'amala daidai gwargwado da musulmi, ko su fahimci musulmi ga abin da baya so, ga abin da yake so. To kagan wannan kuma ba zai iya ba su gamsashen ilimi ko isasshen ilimi da za su iya mu'amala kuma su san menene musulmi baya so da abin da musulmi baya so. To kagan za a tattara wannan a kai su daidai matsayi da dole a yi takatsantsan, domin menene? Akwai rabin ilimi, ƙaramin ilimi. To akwai ma Illoli da ke da mutum da ke da ƙaramin ilimi fiye da kake tunani. To a dawo akan cewa akwai Kiristoci, manyan malamai Kiristoci da suka binciki addinin Musulunci, suka shiga dumu-dumu ciki, suka sani daidai gwargwado. To da wuya ka same su su samu nakaso akan irin wannan bayani ko fahimta. To dole a kasa Kiristoci kashi uku. Akwai sanannun malamai da suka yi zurfin bincike akan addinin Krista da addinin Musulunci. Akwai malamai da suka yi bincike addinin Krista mai zurfi amma ɗan ƙalilan ilimi a cikin addinin Musulunci. Akwai Kristan da yake karanta addinin Musulunci, ya dai santa a bisa ne, ba a zurfi ba, ba nesa ba. Wani kuma Krista bai ma san addinin Musulunci, bai ma gama san addinin Krista. To in an tattara wannan mutanen kashi uku, kagan kashi biyu suna da rinjaye fiye da kashi guda. To in kuwa kashi guda ɗin nan su guda nawa ne da za su yi ilmantar da jama'a su gane da wannan? To kaga abin kenan da ana samun wannan damuwa a Najeriya, ana samu damuwa in an zo ga mu'amala tsakanin musulmai da Kristoci, a samu saɓani. Kuma zan wani magana kenan da ba za a musulmai daɗi ba, amma ni ba na aron baki na zan faɗa wannan. Ku matasa musulmai, ku yi haƙuri, ku ji abin da zan gaya muku. Ku daina tura Kristoci ga wasu irin tambayoyi da ba su sani ba, ku kai su ga bango har su sata ga irin za su yi wasu maganganu. Kada ku zama sanadi ku ne kuka jawo su suka yi wannan abin, sai ku dawo kuna aibunta su ko kuwa kuna zargin su akan sabo ga addinin ku ko manzon ku. Ba a rasa wannan, ana samun wannan. Don da haka ina roko ya ku matasa musulmi, kai da ba malami ba, kai da baka ma san addinin ka ba, kai iyaka kai sallah ne. Dan Allah, abin da ke malamai za su yi magana, ku bar su yi magana. Haka ma ga gefen Kristoci, abin da bai wajaba ku yi magana, ku daina magana, bari malaman ku su yi magana daidai sanin su. In ma akwai malamin Kirista da yi magana da ba daidai ba, bai masa addinin ku ba, ku nemi malamin addinin Kirista da ya san daidai gwargwadon ilimin addinin Musulunci don yi magana a kai. Amma kawai ba za ku yi wa ko Kiristoci ko musulmi cinikin goro ba. A'a, ba a haka, ba za mu samu zaman lafiya ba. Don da haka kagan abubuwan ke da ke ƙunshi a ciki. To wani suka dan sai ilimin daidai gwargwado, sun ba daidai gwargwadon, sun ba da rabi ko kuwa sun ba da kashi ɗaya a cikin kashi uku ko san addinin Musulunci. To ya za a sani? Zan tambaye ka, menene mu'amala addinin Musulunci? Menene jihadi a addinin Musulunci? Ya ake rabon gado a addinin Musulunci? Ya ake wannan? Ina malaman fikiru a cikin addinin Musulunci? To duka wannan malamai, akwai malamai tauhidi ne suka gwanince a wannan wurin. To haka ma addinin Krista akwai ethicists, akwai philosophers, akwai theologians, akwai teachers. So su ma akwai filayen da su ma suka yi gwani har gwanin gwanaye a ciki.
Kamar ne da muka shimfiɗa a farko ke.
Kamar muka farko kenan. Wani ka kira shi shi pastor ne, amma ya kore a gefen malanta ne. Wani ka kira shi pastor ne, amma ya gwanance akan zamantakewa da mu'amala. To in ka samu irin wannan mutanen, ko ba su san ilimin addinin Musulunci ba, za su gaya maka kaurace abin da zai sa ba addinin. To su gudana cikin addinin Krista, iyakaci wasu iyakaci wa'azi sun iya. In sun yi wa'azi, su buɗe littafi, su yi maka tafinta, su tashi tafi. Wani ma a cikin rauninsa bai ma san zurfin littafin mai tsarkin ba, in a nan taba shi haka zai wannan. Haka ma ga musulmai da kuma malamai addinin Musulunci. Don da haka in ba kun gane ga wurin da Kiristoci suka fito ba, to za a ci gaba da samun wannan matsaloli. Kuma in ba mai da hankali, wata rana za ba wai maganan siyasa ba, ba maganan kabilanci ba ko jinsi al'umma, za a barke da wata mummunan rikicin addini a Najeriya. Kuma Allah shi kyauta kada wani ya faru.
Masu kallonmu, idan kuna tare da mu, muna tattaunawa ne tare da Pastor Nana dangane da irin rikice-rikice ko kuma tashin tashina da ake samu a wannan ƙasar tamu Najeriya, musamman ma nan arewacin Najeriya, inda kullum zaka ga arewacin Najeriya ne aka fi samun musulmi da Kirista suna fa zama a guri ɗaya, kasuwansu ɗaya, asibitinsu ɗaya, motocinsu ɗaya, kaza ɗinsu ɗaya. To amma da zarar an taɓa addinin ɗaya, to nan da nan kuma zaka ga duk wancan abubuwa wuliya manta sabo, sai a shiga kashe-kashe da ainihin makamantansu. Babu shakka iyaye, pastor, suna da rawar da za su taka a cikin wannan tafiya. Abin da sana ce iyaye za su iya suna da rawar da za su taka shine, a cikin iyaye muna da iyaye Kiristoci, muna da iyaye musulmi. A ɗan shekaru na 50 da ɗan ɗuriya, mun tashi mun ga da iyayenmu suke zama da Kiristoci. Idan suna za a yi, iyayenmu sukan gayyato Kiristoci su zo. Haka idan suna za a yi, Kiristoci sukan gayyato iyayenmu su je a yi duk abin da za a yi.
A kunne na na sha ji, zaka ji Kirista suna cewa, "A ku fa addinin ku fa bai yadda da kaza ba, to shikenan ba za mu ku wannan bai shafe ku ba." Kaga akwai fahimta kenan. Ka gani, zaka ji an ce to musamman ma lokacin Christmas za ce, "Muka yanka mun ga bakwa ci, to bari ku zo ku yanka mana." Ko musulmi zai ce bismillah Allahu akbar ya yanka, kuma Kirista ya ci dan musulmi ya yanka, ba don ya hana kanshi yankan dan yana jin haushi in ya yankan addinin shi ya hana shi ya ci yankan da muka yi, sai ce to bari mu bashi shi ya yanka mana.
Haka.
Kaga iyaye ne, ba wai malamai ba ne, ko ba gane ba?
Kwarai.
Ƴaƴa kuma suna kallon abubuwan da suke faruwa. Idan wani abu na tashin hankali ya tashi ko fitina ko wani abu, zaka ga iyaye Kirista ya shigo gidan musulmi, a malam dan juma, eh yaya, bari kaji, to ayi haƙuri, ai yanda zaman ne yake, gashi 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 gashi, a ba juna shawara. Kaga ba fa addini ɗaya ba ne, iya kila ko makwabta ne ko kuma gidan haya ɗaya ake da makamantansu. Amma yanzu fasto, kai kanka ka sani, ni na sani, ku masu kallo kun sani, wannan abun ba shi yanzu.
Haka ne kuma ba haka ba.
To.
Kayi maganan tarbiyya. Ubangiji Allah na magana cikin littafin Karin Magana Sura 22 aya 6 cewa a tarbiyyantar da yaro a kan hanyar da zai bi domin in ya girma kada ya fandare a wannan hanyar.
Haka.
Gaskiya ne. In iyaye yanzu ba su wa wannan kam, to mu kam da muka more wannan gurin iyayenmu, dole mu ci gaba da wannan ko mu ilmantar da su. Ka gani, ina son godiya Allah Ubangiji wannan daman da ka bani da kuma musulmai kuma da sauran kristoci. Shekaru 10 cur zuwa na 11 kenan, kowane Kirsimeti nikan gayyaci musulmai dubu dubatan musulmai, ba 1,000 ba 500 ba, sai da kala ce 500 zuwa 300 zuwa 1,000 su zo. In an kawo kamar an samu kamar 500, 600, sai a gan kafin za a kai ma za a kai 1,000 fiye da ma. To ina son tabbatar maka, yawancin naman da in Allah ya hore min da za a ci, mukan je gurin musulmai ne. Su ke sai da kajin a station, mu je mu sai a gurinsu ne. Su wake yankan? Musulmai ne. Hatta mai da za a ci, yawanci nakan nemi olive oil ne, da musulmi da krista da yawo da sun yarda da wannan mai. Ba zan je nemi wata mai ba ko ina zan sa. Don menene? Ba na so in saba wa musulmai. Kai, akwai lokaci za a kawo kaji, zan kirawo wani musulmi ya zo ya yanka. Domin menene? Domin ba zan so in saba wa wani mutum ba, ba zan so in saba wa krista ko musulmai ba. Ba abin da muka tashi muka ga iyayenmu suke kenan ba. Don da haka mu bi irin kwaison da za mu fahimci juna a zauna lafiya. Don da haka ina gaya maka shekaru 10 kenan cur har sha da barin gaya maka Kirsimeti na wancan bara 2020, 2021, duka ka san wanda muka sayi kaji, duka na sayi kajin a Riga Sani. Honorable Sani Mutazu da Salisu Ubangwanjo su ne suka kai ni wurin, da wane Kwankwasiya a can Rigasa, su ne sun kai ni wurin. Zan kuma gaya maka wani abin ban mamaki. Da muka je kaji muke buƙata, muna da kama samu, sai muka gaza kuɗin zan biya. Sai da Kwankwasiya ne abokin Salisu tare da shi Honorable Sani Mutazu suka cika man 60,000 a wurin.
Allah!
Kwarai kuwa, ai na ambaci sunansu, ba ɓoye ba ne. Daga baya na nemi kuɗin na biya musu. Don da haka in ba na kyakkyawan mu'amala ba, abin da ya waje ba za su ma cika man 60,000?
Ko kallon ka ba za su.
Ba za ma kalle ni ba, ban ma tambaye su ba. Suka ce a mene, a'a akwai sauran kuɗi za a cika, babu za su ba mu ba. O akwai kajin ma sun kai idan muke buƙata, to gashi ba mu da cikon kuɗi a nan, sai dai in an je gida. Wannan mutum ya ce nawa ne? 60,000 ake buƙata. Aka ce nan wurin ya transferin kuɗi, aka biya. A wannan aka yanka, aka gyara a nan kusa da wannan makarantar nan ko da Tower Road ne ko mene? Eh, wajen wurin ne gabatan da wani makarantar ɗin nan da aka gyara nan wurin masu gyaran kajin nan, wurin muka gyara kajin. Ina ruwana? In kai abin da ya wajaba, to Allah ya sani. Ba wai kana abu don mutane su yabe ka ba, amma kai abin da Ubangiji Allah ya umurce ka, kuma za a samu fahimtar juna da zaman lafiya. Don da haka iyaye mu koma ga tarbiyya akan kyakkyawan mu'amala Da kuma zamantakewa tsakanin mabambanta addinai da ƙabilai ko jinsin al'umma. Babu yadda za mu zauna haka ba ta da kyawun mu'amala sai a zauna lafiya. Dole mu fahimci juna, a yi gudu tare, a tsira tare.
Wannan gaskiya ne, babu shakka. Wato wa'insu, musamman ma wani abu da ya faru na Deborah, yawanci an danganta shi ne ga laifin iyaye, ba laifin ma malaman addini ba. Domin masana sun ce idan da iyaye suna karantar da 'ya'yansu su mutunta addinan makwabtansu, to da haka ba zai taso ba. Domin a matsayinka na mai bin addinin Musulunci, dama kai an karantar da kai Annabi Isa annabin Allah ne, baka isa ka zage shi ban ka zage shi ma ka fita a Musulunci misali. So shi ma Krista an karantar da shi cewa Annabi Muhammadu fa to annabi ne wanda musulmai suke mutunta shi, to in ba za ka mutunta shi ba, ja bakinka ka yi shiru. Kaga iyaye kenan suka karantar da 'ya'yansu a gida. To kaga haka ma ba sai ka je coci ba, ba sai ka je majami'a ba, tun a gida an karantar da kai cewa ya kamata ka mutunta addinin 'yan uwanka. Tambaya wanda zan yi saboda yanayin lokaci shine a ƙarshe, musamman ma ga ainihin matasa, matasa kuma musulmi. Me yasa za ka bi liman sallah na hamsa salawati, za ka bi shi sallah ranar Juma'a, za ka bi shi sallah lokacin Idi? Ya nuna cewa ka yadda da shi ne ya ja ka sallah, saboda addinin Musulunci akwai sharuɗai wanda ya kamata a bi mutum sai ya cika shi sannan za a bi shi sallah. So now ɗau misali, ka yadda da shi a wannan sharuɗan gaba ɗaya, shi yasa kake bin shi wannan salloli da na ambata. To yau misali, yau fa misali da ɗaya daga cikin malaman nan, misali a ce yau Sheikh Kabiru Gombe, a'a kakanmu ne babanmu Sheikh Ɗahir Bauchi, a'a malaminmu ne na nan Dr. Gumi, a'a malaminmu ne Mansur Sokoto, a'a malaminmu ne kaza, malaminmu ne kaza, zai yi kuskure ya faɗi wani abu da ya shafi addini, sai ka ga yaro wanda yake yayi jika da wannan malamin ya fito social media ya kira sunan wannan malamin, ya kunduma mishi zagi, ya kunduma mishi ashar. A'a, wanda kake bi sallah, wanda kake tuhun kawo cewa limamin ka ne, yau in aka same shi yayi wani abu na kuskure sai ka dunkule zagi. Ka duba dai pastor, babban malami irin Sheikh Dahiru Usman Bauchi, babban malami irin Sheikh Ahmad Mahmud Gumi yana ma kabari. To amma in ka duba social media sai ka ga idan wani abu ya faru a kunduma zagi. Wannan ba tarbiyya ba ne. Babu shi a addinin Musulunci, babu shi a addinin Kiristaniti. Wallahi ba tarbiyya ba ce zagin malamai ko zagin na gaba da ku. In har ka yadda ka bi mutum sallah, to wajibinka ne kuwa ka yi mishi da'a. In har aka ce an yi kuskure, to akwai kalman da shi fasto ya faɗa ɗazu a farko, shine a nemo waɗanda ɓangaren su ne su fito su yi magana, amma ba a matsayin ka kenan mabi ba. Akwai kuskure. So muna fata saboda yanayin lokaci za mu dakata a nan. Fasto, menene kalman ka na ƙarshe ga masu kallon mu saboda yanayin lokaci?
To, ga musulmai, abin da wacce nan yarinyar ta yi sabo ne ya bata muku rai. Babu yadda za mu ce bai bata muku rai ba, don komowan ayin sabo ga Yesu Almasihu za mu ji zafinta. A yi haƙuri, a zana lafiya da juna. Abin da kuma ya faru a Maiduguri, don Allah mutanen Maiduguri a zauna lafiya, a yi haƙuri da juna. Abin da ke ana biya a can Bauchi State kuma, don Allah ina roƙonku matasa musulmai, ku bi ƙa'idodin shari'a, don shi akwai shari'a court a Nigeria, akwai customary court a Nigeria, akwai kuma English court a Nigeria. In kun bi ƙadi abin da aka yi muku da ba daidai ba, sai ku nemi ire-irenmu da kuma manyanmu ta gefe addinin Kristi ko ta wani gefe a biyo haƙoƙinku, sai mu gan abin da zai turewa buzu nadi. Amma in kuwa kuka doki doka a hannunku, to ba mu da abin da za mu faɗa, domin muna kare mutunci kowane irin mutum ne, kowane irin addini ne, don a zauna lafiya. Duk wurin da Kristoci suka saba musulmai, a madadin Kristoci, matsayin na malamin addinin Krista, ku yi haƙuri ku yafe mana. Haka ma ga musulmai, wurin da kuma kun saba mana mu Kristoci, mu mun yafe muku. Dan Allah a yafe juna da a zauna lafiya.
Masha Allah. To ga mun kawo ƙarshen shiri, Malam Isa bai samu daman zuwa ba. To ba mamaki za mu sake shirya a wani zama na gaba domin mu ainihin tattauna. A madadin shi Pastor Yunana, muna fata kada Allah ya gajiyar da shi. Salisu Umar Tare da Maryam Umar muke cewa a cigaba da kallon Salinga TV, ana sharing, ana commenting. Mun gode.